A baya-bayan nan ne dai babban kamfanin sadarwa a Najeriya wato MTN ya yi barazanar ficewa daga ƙasar idan har ba a amince masa ya ƙara kuɗin waya ba da kuma kuɗin intanet wato data. Shin wasu matsaloli ne ke tattare da fannin sadarwa a Najeriya? Kuma wana barazana ko kuma ina makomar fannin a ƙasar idan har irin waɗannan kamfanoni na sadarwa suka fara barazanar ficewa daga ƙasar? Za mu duba wannan batu a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin. To a cikin shirin ina tare da Dr. Saminu Umar, masani ne akan harkokin sadarwa a Jami'ar Skyline da ke Kano a tarayyar Najeriya. Kazalika ina tare da Injiniya Bako Wakil, tsohon daraktan kula da sashen na'urori na hukumar kula da sadarwa ta Najeriya. Baki, ina muku barka da shigowa cikin shirin na Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya.
To madalla, Dr. Saminu, idan na fara da kai, a matsayinka na masani, waɗanna matsaloli ne zaka iya cewa manyan kamfanonin sadarwa na fuskanta a Najeriya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kusan matsalar da manyan kamfanoni suke fahimta musamman na sadarwa ba wasu matsaloli ba ne wato da suka saba da shauran matsalolin da shauran kamfanoni suke fuskanta, ko da ba na sadarwa ba, har ba da shauran al'umma. Wato halin da ake ciki yanzu, ana cikin hali da garari na tattalin arzikin ƙasa da kuma wato motsi wato mara misali na shi tattalin arzikin ƙasa ɗin, kamar abubuwa sun ɗan rikirkice. Kin ga akwai matsalar tashin hauhawar tashin farashi na abubuwa, musamman abubuwan da suke da halaƙa da gudanar da harkoki, musamman in ya shafi injina. Kin ga maganar tashin kuɗaɗen mai ɗin nan da shauran dukkanin wani abu da kuma ake tasarrafi da shi a rayuwa, farashinsu yana tashi a Najeriya tashin goron zabi sakamakon wato rauni da naira take samu in kika halakanta ta da shauran manyan kuɗaɗen da ake hada-hada da su kamar daloli. Wannan ya sa shi da farashin yana tashi, kuma harkokin gudanar da kamfanoni, musamman kamfanoni irin na sadarwa wanda komai nasu kuɗi ne. Kin ga kamar irin su MTN ɗin da kike magana, magana ce suna da manya-manyan injina da shi kansa harkar kuma tafiyar da broadband na harkar sadarwa ta intanet, shi ma wasu abubuwa ne da suke halaka da wato manya-manyan injina na fasaha. To tafiyar da wayannan abubuwan suna da buƙatar kuɗaɗe sosai, da harkar kuma kamar biyan haraje-haraje da suke. To wannan yana sawa abubuwan yana yawa, za ki ga cewar suna fuskantar matsaloli, wanda a lokaci guda kuma su 'yan ƙasa, sakamakon wannan hauhawar farashin da wanda ya taɓa dukkanin shauran fannoninsu na rayuwa, musamman abin da ya shafi harkar abinci, ababen sufuri da shauransu, sai su ga cewar kowane ɓangare da za su samu sauƙi suna so. Duk wani abu kuma musamman in ya shafi abin da ya zama dole na rayuwa, to idan farashinsa yana tashi, to za ki ga cewar suna ta kokawa a kai. To ita kuma gwamnati a lokaci guda, lokacin da take son ta samu kuɗaɗen shiga, kuma tunda lokaci ake na siyasa, duk wani abu da 'yan ƙasa za su kuka wanda ba kai tsaye gwamnatin ya shafa ba, ita gwamnati tana buƙatar ta ga cewar ta wanke kanta ko da dai tana sane. Saboda haka kin ga maganar su kamfanoni suna so su yi ƙari domin abin ya zo musu daidai da yadda tattalin arzikin ƙasa yake motsawa, wanda a lokaci guda kuma ita gwamnati ko ba komai tana so ta burge 'yan ƙasa wajen cewar a'a, bari mu kare 'yan ƙasa, bari mu hana a ƙara caji da ake wa 'yan ƙasa a irin waɗannan fannoni. To wannan shi isa za ki ga cewar su kamfanonin suna samun kansu a cikin tsaka mai wuya, ta yadda a ɓangare guda dole sai sun matsa kamar yadda farashin abubuwa yake matsawa ta hanyar caje-cajen da suke yi, a ɓangare guda kuma gwamnati a ƙoƙarinta na ko ta burge 'yan ƙasa ko kuma ta tallafi mutanenta ta hana a yi musu cajin da ya wuce hankali, tana hana su su kuma su yi abin da ya kamata ko kuma abin da suke ganin ya zame musu wajibi. To wannan shine kusan tsaka mai wuya da irin wayannan kamfanoni suke samu.
To, Dakta, za mu dawo gare ka. Yanzu zan je ga injiniya. Injiniya Bako Wakil, waɗanne matsaloli ne kake ganin suka ritsa kamfanonin sadarwa, kuma ma wanne tasiri suke yi ga fannin sadarwar Najeriya?
To, salamu alaikum. Wato kamar yadda dokta ya bayyana, kamfanonin sadarwa su ma suna cikin wato Najeriya, kuma duk matsalolin da jama'a da kuma sauran kamfanoni suke fuskanta, haka su ma suke fuskanta. Misali, idan muka ɗauka, muna da kamfanonin sadarwar nan suna da wato irin masu da ake kafawa a unguwanni da garuruwa, sun fi kila 50,000 a ƙasar nan, duk da janareto ake amfani. A Najeriya babu wutan NEPA, kuɗin diesel kullum tashi yake, kuma na'urorin da suke siya duk daga kasan waje ne, wato da dala suke siya, kuma wannan dalan yanzu kullum tashi yake. Saboda haka suna cikin tsaka mai wuya. Ita ainihin hukumar NCC ma ta san da wannan magana, kuma ta san da ainihin bukatuwar neman wannan kari, kuma wannan daidai ne bukatan kari da suke nema. Sai dai kawai kamar yadda dokta ya faɗa, gwamnati yana so ya burge 'yan kasa, amma kuma ai ba a yi musu adalci ba idan ba a bar su an kara ba, in dai sauran wato fannoni ni gaba ɗaya, jirgin kasa ne, jirgin sama ne, wato kayan abinci ne, komai lantarki ne, komai kuɗi ya tashi, amma a ce su ba za a bar su su kara ba, ai kaga wannan ba a yi musu adalci ba. To saboda haka gaskiya suna da matsaloli da dama wanda ya kamata a duba wannan koke-koken nasu.
Haka, to dakta, idan na dawo gare ka, kamfanoni irin su MTN a Najeriya da ma sauran kamfanonin sadarwa kusan a yanzu suna cewa ba fa riba suke kirgawa ba, asara suke kirgawa saboda tsadar kuɗin gudanarwa kamar yadda aka ambata. To shin wani irin tasiri wannan ƙarin kuɗaɗen gudanarwar ke yi ga kamfanonin?
To, idan na fahimce ki, kamar wato tasiri da ƙarin da za su yi na tariffs ɗin, ko kuwa maganar da suke cewar ba riba suke samu ba?
A'a, shin tasirin wannan kuɗaɗen gudanarwa da suka ce za su ƙara saboda ai tun da yanzu ba wai riba suke samu ba, ta yaya zai inganta ayyukansu?
To ai shine kin ga idan da shi kin ga shi kamfani, musamman aka ce kamfani mai zaman kansa ne, duk lokacin da kika ga an ce an buɗe kamfani, in dai ba kamar wani foundation da ake buɗewa shi dama don taimakon al'umma ba, wani abu ne wanda ake kafa shi domin a ci riba. A ci riba, a samar da aiki ga mutane, amma kuma dole shi kamfanin a matsayin kansa na kamfani dole sai ya ci riba. To kin ga duk lokacin da aka ce kamfani ya zo yana tafiyar da harkokinsa kuma baya cin riba, ko da baya faɗuwa, in ya zama baya cin riba to ba zai iya ba, domin duniya a buɗe take, akwai ƙasashe da yawa. Za ki ga idan yayin da wata ƙasar take cikin garari ko ba za ta iya yin amfani da services ɗin da wannan kamfanin suke bayarwa ba, akwai wata ƙasar da misali in sun tafi za su iya cin riba. To kin ga ya zama wajibi dole sai sun ci riba, sai an san ta yadda za a daidaita bakin zaren tsakaninsu da gwamnatoci. Idan gwamnatoci ne misali, saboda sanin muhimmancin services ɗin da suke bayarwa, za su samar musu da wata faraga ta yadda akan rage musu irin ko haraji ko caje-cajen da ake musu, ta yadda dai dole za a tabbatar sun ci ribar. Amma idan dai ba da wannan ba, to ya zama wajibi a wasu dama, kamar yadda abubuwa suka tashi haka kuma sauran fannoni na rayuwa aka ƙaƙara abubuwa, aka ƙara kuɗin man fetur, kuɗin shinkafa ya ƙaru, na sukari, to su ma fa dole ba za a matse su a ce a'a ko san dan su ba 'yan ƙasa ba ne, ko kuwa a su dan kamfani ne, ko dan ba su da san burge wani a ce ba za a ƙyale su ba. Wannan kuɗaɗe, in zan tafi kan tambayar ki kai tsaye, yana da matuƙar tasiri, domin shi zai taimaka musu su ci gaba da yi, kuma su san cewar eh, abin da suka zo din suna samu, suna iya gudanar da abubuwansu har su samu wata riba wadda ike za su san cewar za su iya ci gaba da wannan kasuwanci, kuma lalle za a guje wa wannan barazana da suka yi na ficewa. Domin na san dai kina da tambayar da ta yake da halaka da barazanar idan misali ya tabbata za su tafi, wanda na san ba wanda zai yadda insha Allah, wanda ya san yadda abubuwa suke da kuma tasirin da MTN yake da shi a Najeriya, ya yadda a ce an kai ga wannan matakin da za su tafi. To a takaicen takaicewa, samar musu da yanayi wanda za su riƙa cin riba yana da matuƙar tasiri, domin shi ne zai ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da zama a Najeriya, sannan kuma su ci gaba da gudanar da ayyukan da suke, wanda na tabbata kowa yana jin daɗi, musamman a matsayinsu na kusan wanda su ne kusan jagaba ma Ko kuma suna ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni da suke bayar da irin services ɗin da suke bayarwa.
Haka, to injiniya, kamar yadda ka ji abin da dakta ya ambata kuma ya zayyano waɗannan matsalolin da kamfanonin suke fuskanta, a matsayinka na tsohon darakta a hukumar NCC, iya tsawon wani lokaci kake ganin za a ɗauka kafin a iya warware wannan matsala, musamman ma da a yanzu babban kamfani a ce irin MTN da miliyoyin mutane ke amfani da shi a Najeriya suke barazanar ficewa daga ƙasar?
To, wato kawai saboda ainihin sani shanin wato siyasa ne, in ba haka ba, ai hukumar NCC tana da 'yanci a ƙarƙashin wannan doka, wato Communication Act da ta kafa hukumar NCC, su kara wato kuɗin wato sadarwa idan bukatan ta taso. Saboda haka ba wannan abun bai kai ga ma a kai wajen ko shugaban kasa ko wani fiye da haka ba. Wannan hukumar tana da wannan 'yanci, tana da wannan dama ainihin duba wato maganan karin kuɗi da rage kuɗi da sauransu. Kuma a hukumar nan akwai tsarin da ake bi, ba kawai haka kurin ake kara kuɗi ba. Akwai abin da muke kira cost based studies da ake yi, wato a san shin bayar da irin wannan abin nan sadarwan su kansu wanne iri kuɗi za su kashe kafin su baka wato service. Wato hukumar NCC tana da irin wannan tsari da suke take dubawa. Idan suka ainihin wato gano irin kuɗin da ya kamata su kashe kafin su ba da sabis, a nan za a kafa musu wato kuɗin da za su yi cajin mutane. Ba wai kawai kamfanonin ne za su yi da kansu ba, a'a, hukumar NCC ne za ta ce musu ga aku dama akwai tsarin da muke da shi, wato floor price da kuma price cap. Floor price wato ba za ku caji kuɗi kasa da haka ba, sannan kuma ba za ku caji sama da abu kaza ba. To a yanzu haka tun shekara 2001 da aka kafa suka fara aiki zuwa yau, akwai dama wannan price cap da. To amma lokaci ya yi ko kuma lokaci ya wuce a duba wannan matsayin. To amma saboda yanzu ainihin yadda kasan take da kuma yadda tattalin arziki ya gurbata, dole ne watakila sai sun nemi wato izinin ko shugaban kasa da sauransu, saboda abu ne wanda zai shafi kowa da kowa a kasan, ba wai mai kuɗi ba, har talaka, kowa da kowa sai ya shafa. To saboda haka kila shi yasa za su nemi watakila izini daga ofishin shugaban kasa wani, amma in ba don haka ba suna da haƙƙi kuma suna da 'yanci a ƙarƙashin wannan dokan da ya kafa su, hukumar NCC nan ta duba ainihin maganan farashi kuma ta kafa waɗannan kamfanonin farashin da za su caja.
Idan na fahimci injiniya, wato ita hukumar NCC ita ce take da uwa da makarbiya na tantancewa da kuma duba yiwuwar ƙara wannan kuɗin kira da kuma na intanet, wato data. To dakta, kamar yadda wato injiniya ya nunar mana cewa ita hukumar NCC ita ce jagaba. Shin a ganin ka menene yake hana ko kuma wasu abubuwa ne suka sa har yanzu aka kasa magance waɗannan matsaloli da suke fannin sadarwar Najeriya, tunda ita NCC ɗin ta san duk abin da ke faruwa?
To, ranki daɗe, ni ba na so ki ja ni ciki tsaka-tsaka da abubuwa na abin da ya shafi harkar siyasa, amma idan za mu kalli gaskiyar magana ta mahanga ta ilimi, za mu yi amfani ne da abin da yake na gaskiya ya bayyana. Na farko, kin ga Najeriya ana gudanar da harka da ta shafi ta gudanarwar gwamnati ta ɓangarori abubuwa da suka shafi da ake cewa guda uku, ko akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren shari'a, da kuma akwai ɓangaren majalisa. To kuma in kika duba za ki ga abin akwai sarƙaƙiya da yawa. Daga yan abubuwan da muka ji wanda suka bayyana, kin ga tun da duka mun san yadda harkokin Najeriya yake, akwai yar sarƙaƙiya wasu lokutan da akan samu daga harkar su yadda NCC take gudanar da harkar ta da harkar majalisa da waye da shauransu. Kuma wasu lokutan ba za ki kawar da Tunani ko zargi daga 'yan wasu abubuwan da sukan shafi badakala na cin hanci da rashawa, tunda akwai lokacin da aka yi ke dan samun matsaloli tsakanin su kansu hukumomi, kamfanonin sadarwa, har MTN ɗin ma kin san an ta dan samun wasu 'yan matsaloli a baya, suna dan korafin ana takura musu ta harkar yadda suke gudanarwa da kuma irin masu sa idanu na irin oversight function da majalisu sukan yi, wasu abubuwan sukan shiga. To inda abubuwan ana barin su su tafi daidai yadda suke, ita hukumar NCC a barta ta yi aikin ta, kuma ta yi aikin irin yadda ya kamata aka tanaza ba tare da katsalandan ba. Sannan su kuma kamfanonin a sa musu ido abubuwan da suke yi da sharɗin da aka kafa musu na karɓar haraji ya zama iya nan kawai za a karɓa. Mun san me kuke, mun san me kuke samu, ga doka da ta ce ga abin da kuka samu, ga abin da za ku bai gwamnati. Ba wanda zai zagaya ta bayan fage kuma ya ce a bashi wani abu na gora ko wani abu irin wannan. To zaki ga abubuwa suna tafiya daidai. Saboda haka a gaskiyar magana shine kamfanonin sadarwar nan suna da matuƙar muhimmanci. Duk da na san baki zo karkarewa ba bare ki tambaya, amma in zan tafi kai tsaye wajen tambayar ki shine me yake sawa ake ɗaukar lokaci? Shine gaskiya akan saki abubuwa, an san ga yanda ya kamata su tafi, kuma sai a kau da kai saboda san rai na wasu mutane ko kuma jin nauyi na wasu mutane ga abin da ya kamata, ko kuma an ce ga doka, ga abin da kamfani zai samu, wani zaga ta bayan fage ya ce a bashi wani abu, ko kuma ga abin da ya kamata kamfani ya yi, saboda shafafu ne da mai ko suna ganin akwai wanda ya kamata, akwai abin da bai kamata a ce su yi ba, an sa su yi ta bayan fage, su ma sai su kauce wani abin su ƙi yanda ya kamata. To wannan in zan taƙaice miki shine akwai harkokin cikurkuɗe na yadda ake gudanar da gwamnati, abubuwan sun bureaucracy yayi yawa, kuma a lokaci guda akwai harkar cin hanci da rashawa wadda ita ma ba za a kawar da ita ba, dole sai an kalle ta in ana so abubuwa su tafi inda ya kamata.
Haka. To a baya Dakta Injiniya ya yi magana akan batun siyasa, kai ma a sharhinka a baya ka yi wato taɓo batun siyasa da kuma yanayin yadda yake da tasiri akan wannan matsaloli da ake fuskanta a fannin sadarwa. Injiniya, shin 'yan siyasa a Najeriya kana ganin suna da zuciyar siyasar da za su sa a kawo gyara a wannan ɓangare na sadarwa?
Eto, wato ba za a ce ba su da zuciya ba. Kamar yadda dakta ya fada, idan dai za a bar hukumar NCC, don gaskiya a wannan hukumar ta NCC akwai ƙorewa da ƙwararru wanda sun san gudanar da ayyukan irin wannan. Kuma a gaskiya ma'aikata ce wanda ake ainihin kwatanta gaskiya fiye da yawancin ma'aikatu da aka sani a Najeriya. Saboda ana gudanar da ayyukanta ne a NCC bisa ga ainihin doka da kuma sani da kuma fasaha da kuma duba yadda sauran ƙasashen duniya suke gudanar da abubuwa. To haka ake gudanarwa a nan hukumar NCC. Saboda haka akwai wato sun sa abin da ya kamata su yi. Sai dai siyasa kamar yadda muka faɗa, musamman ma a yanzu da yadda tattalin arziki ya taɓarɓare, idan yanzu aka ce an kara kuɗi za ka gani mutane za su fara zargin gwamnati a cikin wannan matsayin ya aka yi aka sa kuɗin data da kuma kuɗin koliya ya hau da sauransu, mutane za su fara koke-koke. Kawai shi ne matsala. Kuma wannan abu ne dole fa sai an tunkare shi, babu makawa. Gaskiya kamar yadda ɗauke idan dai ana so, kuma kin san wato sadarwa shine ginshikin wato ci gaban tattalin arzikin duk a duniya. Idan babu hanyoyin sadarwa to abubuwa fa ba za su yi kyau ba. Kuma dole ne mu inganta hanyoyin sadarwar nan a Najeriya. Kuma saboda haka dole ne mu yi abin da ya kamata yadda za su gudanar da ayyukansu. Kuma ita hukumar NCC kamar yadda na faɗa, gaskiya akwai ƙwararru kuma akwai sani yadda za su gudanarwa idan dai ba sa musu ido ba. Saboda haka a bar NCC ta gudanar da ayyukanta kamar yadda wato dokan da ta kafa NCC ta tsara. Shine magana.
Haka, wato kana ganin waɗannan matakai su ne ya kamata a suka dace wato a bi domin ganin an kawo wato sauƙi kuma magance matsalolin da suka tattare da fannin sadarwa a Najeriya.
Kwarai.
To, Dakta, shin a ganin ka idan aka sakarwa waɗannan kamfanonin ragama akan sayan kuɗin da wato akan sanya kuɗin da suke buƙata ga masu amfani da su, kana ganin hakan zai iya magance matsalolin da suke kokawa a kai, musamman da injiniya ya ce watakila idan suka ƙara kuɗi za a fara zargin gwamnati, to a sakar musu mara kenan?
Wato ni bana goyon bayan a sakan musu mara irin yadda suke so su yi. Kuma bana goyon bayan a ɗaure musu mara tam a hana su gaba a hana su baya. Kamar yadda injiniya yake faɗa, tunda kin ga shi ƙwararre ne kuma tsohon shugaban wannan hukuma yake faɗa, kin ga na farko akwai dokoki a ƙasa. Dokokin nan sun faɗa ƙarara ga yadda ya kamata kamfani ya zo, ga yadda ya kamata ya yi harkoki, ya gudanar da ayyukansa, ga yadda doka ta tsara ya biya haraji, ga abin da in kayi ka karya doka, ga abin da. To magana ta gaskiya shine ana sauka daga kan jadawalin yadda ya kamata. Abin da yasa na ce bana goyon bayan a sakan musu mara gaba ɗaya, idan ka sakan musu mara, tunda misali kamfanoni ne, babban abin da yake musu jagora wajen gabatar da abubuwansu shine samun riba. To idan duk yayin da ya zama kamfani samun riba shine wannan ɗinsa, to za ki ga cewar wani lokacin sai ya manta kuma da wani abin da ya shafi bukatun 'yan ƙasa.
To Amma Dakta, ba ka ganin cewa wasu za su iya cewa watakila idan aka sakar musu mara aka bari kasuwa ta halinta zai haifar da gogayya da magasa a tsakanin kamfanonin sadarwa, a kuma inganta watakila hanyoyin sadarwa, musamman na kiran waya, da daidaita farashin da ma ƙarfin intanet?
Wanda wannan shine dalilin da isa. Eh, na gane, watakila abin da muke nufi da sakin mara da ni da ke kamar nan aka ɗan samu matsala. Ai dama a harkar gogayya da competition ake magana, dama akwai shi already. Sakarwa kamfani mara, ni daga mahangar da na kalle shi shine a ba su su caji abin da suke so ba tare da sa musu linzamai ba. A'a, abin da ya kamata wannan fannin sakawa mara din, kamar yadda na fahimci abin da kike nufi, eh, ku yi caji, amma kuma a bisa sharaɗin da NCC ta kafa, tunda injiniya ya yi magana, ai akwai wasu matakai da ake dubawa, ai nawa ka kashe ka samar da wannan sabis ɗin, sannan kuma nawa ka ƙara. Ba za a ce alal misali, bari in baki misali na ƙararrawan da mai tallan ƙosai za ta gane. Alal misali, duk kira na minti ɗaya idan aka auna da fasahohi da komai da ma'aikata da ka biya da komai, kana samar da shi ne abin da kake iya kashewa ₦30 misali. To sai kace kai kuma za ka sai, to duk abin da za ka sayar da duk minti ɗaya ₦100, tunda an saka maka mara. Ai kin ga hankali ba zai ɗauki wannan ba. To shi yasa NCC take da tsare-tsare a ci to abin da ka samar da sabis ɗin nan ₦30, dan ka ce ka sa ₦40 ko 45, ba wanda zai ce me yasa kai haka. Kin gane abin da nake nufi? To amma kuma ba za ka zo ka ƙara kuɗin me, ka ƙara kuɗin wannan, ka ƙara kuɗin wannan. Shi kuma me yi tun yana cin riba har ya da baya cin riba, kuma ya ce zai ƙara, ka ce ba zai ƙara ba. To ni dai ina nan a tsaka-tsaki, an yi ƙare-ƙare kamar dama kasuwa a buɗe take, akwai competition, amma kuma ba za kuma ka sa wa mutum da baibayi ka bi shi ka kakkarɓe masa abubuwa ka yi ƙari shi kuma ka hana shi ba. Saboda haka sakin mara, idan kin fahimce ni, a guri ɗaya muke tafiya. Suna businesses, a ƙyale su su yi caji, amma kuma dokoki su yi aiki wanda dama akwai su na yadda ake kallon yadda ake tafiyar da kamfanoni masu zaman kansu. Kada dan in ka saki kuma 'yan ƙasa ya zama babu wani control kwata-kwata. Wannan shine gaskiyar magana. To 'yan ƙasa kuma za a iya jefa su a cikin wani gararin wanda kuma wanda an duba sai a ga kamar ba tausayi a ciki.
To injiniya, wani hange kake shi ne ga Najeriya a ɓangaren sadarwa, ganin irin matsaloli da kuma wato neman matakan magance su?
To kafin ainihin in wannan magana, ina so in dada karin bayani akan wannan tambaya da kika yi wa dokta.
Haka.
Wato magana a bar su yi kari yadda sun ga dama bai taso ba. A tsarin NCC ba haka take ba. Saboda haka in ma kari ne in shi ya sa ma ai idan da kika duba Tun daga shekara 2001 da suka fara operation har zuwa yau ba su samu sun yi kari ba wanda mutane suka sani, sabida ba su da daman haka, kuma NCC bata ba su ainihin izinin yin hakan ba, kuma NCC bata tantance nawa suke kashewa kuma nawa ya kamata su kara ba. Saboda haka in karin za a yi ma, NCC ne za ta yi, kuma za ta duba kamar yadda dokta ya faɗa nawa suke kashewa akan su samu a su ba da wannan wato sadarwan na minti guda, nawa za su kashe kuma nawa ya kamata su kara wanda ba zai kawo wato abin ga mutane ba. Saboda NCC tana kallon waɗannan wato hukumomin sadarwan haka, kuma tana kallon a jama'a Najeriya da suke amfani da shi, suna ainihin yana protecting din jama'a. Saboda haka a tsarin su dukkan wannan akwai. Saboda haka mutane su kwantar da hankali, in ma za a kara ba wai su za su kara da kansu ba, a'a, hukumar NCC ita za ta tsara yadda za su kara. Sannan kuma batun tambayan da kika yi, wato hanyoyin sadarwa suna da muhimmanci ƙwarai, because a duniya a yanzu duk ba abin da za mutum zai yi na ci gaba ba tare da amfani da hanyoyin sadarwa ba. In ma security ne, in ma menene ne, ko nuclear bomb zaka jefa, ai inda kake da inda kake controlling nuclear din kuna nisa, ka dole zaka buƙaci wato hanyoyin sadarwa kafin ka tsar da bomb din. Saboda haka duk abin da ake so a duniya, hanyoyin sadarwa in babu shi ba zai yiwu ba. Shine ginshikin ainihin cin gaba da kuma tattalin arzikin duniya. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba sun ba da muhimmanci sosai. To a nan Najeriya dole ne mu ba da muhimmanci. Amma saboda irin wato tsarin yadda ƙasar Najeriya take, misali federal government, state, local government, kin ga wannan hanyoyin sadarwa tana ƙarƙashin ainihin kulawan federal government. Amma kuma idan ka duba federal government ba ta da wato land kasa, duk inda za a je a kafa sai state ne suke ba da izini. A garin wannan ba da izini sai ga sun kawo delay, sun kawo wato haraji wanda ba kai ba gindi da sauransu. To irin wannan abubuwa da yawa yana kawo matsala ga ainihin yadda suke gudanar da ayyukansu. Amma wato hanyoyin sadarwa dole ne mu inganta su, dole ne kuma mu sa ido a kai, dole ne gwamnati ya ba da fifiko wajen duba su da kuma yadda aka ingantar da su, kuma yadda wato aka ba su wato tallafi da za su gudanar da wato ayyukansu. Ba wai tallafi maganan kuɗi ba ne, su ba kuɗi suke buƙata ba, a'a, tallafi ma'ana a duba yadda irin multiple taxation kaman haraji, har yanzu haka da muke maganan nan daban-daban haraji da suke biya sun kai haraji daban-daban guda 42. Babu wani fanni a ƙasar nan da suke samun irin wannan matsala. Haraji daban-daban wajen 32, 42 suke biya. To ina abubuwa za su yi kyau a haka? Saboda haka dole gwamnati ta duba ta gyara wannan abun. An bar ta bisa ga muhimmancin ainihin hanyoyin sadarwa, gaskiya gwamnatin tarayya bai ba da muhimmanci da ya kamata ba. Saboda kuma ko kuɗin da ake tarawa na shiga, ba ƙaramin kuɗi ake tarawa gwamna NCC tana karɓa tana ba gwamnatin tarayya, ba ƙaramin kuɗi ba ne kowane shekara. Saboda haka dole ne a duba wannan. Wai maganan waɗannan ba 'yan kasa ba da sauransu, wannan duk ba magana ba ne. Ai duk yawanci kamar Coca-Cola ai ba da na Najeriya ba ne. Duk wani kamfanin da muke gani ai ba na 'yan Najeriya ba ne. Amma kuma ko MTN din da sauransu da yake ba kamfanin Najeriya ba, waɗanda suke aiki kashi 90, fiye da 90 duk 'yan Najeriya ne suke aiki a cikin. Kuma sun yi training 'yan Najeriya da dama wanda har an tura su ƙasashe waje suna aiki, suna yi musu aiki. Saboda haka wannan abu ne dole ne mu mara musu.
Haka, to Dakta, idan na dawo gare ka, za a ga cewa yawancin wato kamfanonin sadarwar nan duka ba na Najeriya ba ne, kama daga MTN, Airtel, duka dai da suka sun shigo ne daga wasu ƙasashe. Wasu za su iya cewa a matsayin ku na masana ba kwa ganin watakila idan aka samar da kamfanonin sadarwa na cikin gida za a magance wasu daga cikin matsalolin fannin sadarwar Najeriya, musamman ma da su waɗannan kamfanoni har sun fara barazanar ficewa?
To, a kowane lokaci samar da kamfanoni na cikin gida, musamman masu ba da wato services da ake buƙata matuƙa, yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da ita tasirin ƙasar ma kanta da kuma kasancewarta mai dogaro da kanta. Yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka iya rage wa ita ƙasar da kuma 'yan ƙasar wato barazana, musamman yayin da aka sami matsaloli irin waɗannan haka wanda daga lokaci zuwa lokaci ana samu.
To ina ganin mun rasa dakta. Injiniya, zan dawo gare ka. Shin kana ganin ina makomar Najeriya idan har waɗannan kamfanoni na ƙetare suka fara barazanar ficewa daga ƙasar?
Gaskiya wato ina fata dai ba za a kai ga haka ba. Saboda maganan gaskiya, ai ainihin waɗannan kamfanonin babu sisin kobo kuɗin gwamnatin Najeriya a ciki. Kudinsu suka kawo suka fara kafawa. Kuma yayin da ake ba da lasisin nan, ai muna da 'yan Najeriya masu kuɗi, amma ba su nuna sha'awa shiga cikin wannan harkan ba. To waɗannan sun zo suka kawo suka kafa. Yau idan waɗannan sun ce za su bari, to babu wani kamfanin Najeriya da za ta iya ɗaukar nauyin da suka ɗaukar nan. Komai zai rushe. Saboda haka ba na fata dai za a kai ga haka. Gwamnati zai duba dai ya gane yadda an duba musu koke-kokensu kuma an sun ci gaba da gudanar da wato ayyukansu. Ai a yanzu haka ai suna ma sayar da hannun jari. 'Yan Najeriya da yawa sun saya hannun jari. Kana duba kana ga kawai kamar wannan kawai kamfanin kasan waje ne gaba ɗaya. A'a, ai 'yan Najeriya da dama sun saya hannun jari a cikin misali MTN da sauransu. Saboda haka ba na fata dai za a kai ga yadda za su fice, amma inda za su fice to gaskiya matsala ne sosai ga Najeriya da kuma hanyoyin sadarwa a Najeriya. Babu kamfanin wato na ƙasa da zai iya da nauyin da kuma wato na gudanar da wannan abun yadda waɗannan suke a yanzu.
To kasancewar ka ce a yanzu idan har ta yiwu waɗannan kamfanoni suka tabbatar da barazanar su na ficewa da ƙasar, babu wani kamfani da zai iya ci gaba da ɗaukar ragamar wato nauyinsu. Shin kana ganin akwai yiwuwar cewa za a iya shawo kan waɗannan matsaloli nan take ganin yadda ake ciki yanzu a halin da ƙasar take ciki?
Eh, wato ma'anan dole ne maganan karin kuɗin tarif wato na hanyoyin sadarwa a bar su su yi. Kuma NCC za ta jagora ga yin haka. So gwamnatin tarayya ya yadda NCC ta tsara yadda za a kara wannan kuɗin. Wannan shine mataki na farko. Na biyu kuma dole ne sai an kawo tsare-tsare na cikin ƙasa yadda waɗannan mutane za su samu gudanar da ayyukansu cikin sauƙi. Misali, idan suna neman right of way, wato izini su binne wayoyinsu a ƙasa, wato gwamnatin state da local government su ba su izini a kan lokaci. Ko suna so su kafa waɗannan turake wato mass da ake yin abin da muke kira BTS a turance. Dole ne a ba su irin waɗannan izini a sauƙe. To irin waɗannan abubuwa tsare-tsare banda ma maganan karin kuɗin, tsare-tsare da dama ko kuma yadda za su samu su siya dolan da za su siya kayan sadarwar da suke kawowa cikin ƙasa. Yanzu hakan da muke maganan nan babu wani tsari a wajen Central Bank yadda za a ba su ainihin dola idan suke suna buƙata. Suna zuwa suna siya ne a bayan fage kamar yadda kowa yake yi a black market. To kaga wannan bai yi ba. To dole ne a kawo tsare-tsare da dama wanda zai rage yawan harajin da suke biya, kuma zai kawo sauƙi neman izinin wato kafa na'urorinsu da kuma binne wayoyinsu da sauransu. Duk wannan ya kamata ya zo tare da ainihin batun karin kuɗi saboda a samu inganci da nagarta hanyoyin sadarwa. A yanzu haka Saboda matsalan da suke samu da kuma rashin kuɗin shiga da suke da shi, ba sa expanding, ba sa ainihin bunkasa hanyoyin sadarwa. Shi yasa yanzu hanyoyin sadarwa suna da matsala, kowa yana kuka. Mutum ka kira wani ma za ga nan da kuna magana ko ya yanke, ba za a ma samu layin da wuri ba da sauransu, saboda ba sa iya faɗaɗa, ba sa iya inganta waɗannan hanyoyi saboda ba su da kuɗin shiga wanda za su yi irin waɗannan abubuwa. Saboda haka a kawo tsare-tsare, banda ma magana karin kuɗin, akwai tsare-tsare da dama da ake buƙata a kawo cikin su samu ainihin gudanar da ayyukansu cikin sauƙi. Wannan dole ne a yi shi kuma ya kamata a yi shi gaggawa.
Haka, to muna godiya Injiniya Bako Wakil, tsohon daraktan kula da sashen na'urori na hukumar kula da sadarwa ta Najeriya wato NCC. Mun gode da ka ba mu lokacinka na kasancewa da mu a cikin Gaskiyar Magana. Kuma godiya ga Dr. Saminu Umar, wato masani kan harkokin sadarwa a Jami'ar Skyline da ke Kano a Najeriya, duk da cewa mun rasa shi a ƙarshen shirin. To masu sauraro ko kuma masu bibiyar mu a wannan kafa, duka-duka a nan zan yi sallama da ku. Kamar kullum suna na Fauziya Dauda, a madadin Suleiman Babayo muke cewa ku tara da mu a mako na gaba domin ganin sabuwar wato tattaunawa. Kafin nan nake cewa masu salama.